Lau sai gayya mai
zama gudu ya kai maza suka zauna baya gudu ga yaki.
Madalla
Daga birnin Boza kenan. Ka sai ta Boza ta zaɓo. Boza garin baban gida suke garin bago. Godiya cikin kwantena. Ya kai ka noma. Wai ko ka taba mishi ne ne?
Nawa da kada baka labari, nawa da kada baka labari, abin ba daɗi na ma da kanwa. Eh, hankalin mai yakan kaba koma garina. Wasan soja maganin wani soja. Ciyaman mai kudawan dambe jihar Nasarawa gaba ɗaya da kewaye.
To, ina Autan Baba? Magana da dumi-dumi, ina Autan Baba? Eh, ina Autan Baba?
Osu shagon da ta shagon Basiru, Osu shagon da shagon Basiru, Osu shagon da shagon Basiru. Kana da wutar gadi, Allah kiyaye. Wanda ko ta yan bori ta faɗa tashi Allah kawo. Ta Osu shagon da shagon Basiru, Osu shagon da shagon Basiru, Osu shagon da shagon Basiru, Osu shagon da shagon Basiru. Ga su.
Waziri, Autan Papa ya fito, na tambaye shi, ka koma kudu? Ya ce ya koma kudu. To sai dai ya bar garin nan.
Da bakin shi ya zo ya tube a kudu, ya ce zai yi damba da Inda cikin mutane. Idan bacin rai ne ya samu yan uwan shi kai ƙarar Inda, amma ba za mu yarda da wannan rainin wayo ba. Ya tube ya ce zai damba da shi, kuma yanzu ya ƙara komawa. Kaga ya koma rigima za su yi, kuma in aka tashi damba mutum ya mun rigima, wallahi tallahi zan kulle shi. Idan kana da matsala dan uwanka, ka je ka ga wa ƴan uwanka su sasanta ku, amma ba ka zo gidan dabba ka tube ka rena mana wayo ba wallahi. Yawa na ga muku kenan, har yanzu kana kudu ba,